لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين. وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون. بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين. ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا. ورحمة ربك خير مما يجمعون. ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون. ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, وأصلي وأسلم على أفضل خير خلق الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin sarki bisa ƙarin ni'imarsa a gare mu da ya sake nuna mana yau ranar Juma'a, wanda yake 15 kenan ga watan Sha'ban na wannan shekara ta 1446, wanda ya daidai da 14 ga watan biyu 2025 miladiyya. A yau darasinmu ya shafi Alƙur'ani mai girma wanda muke karatun tafsiri a cikinsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagoranci wurin faɗin daidai da aikata daidai, kuma ya albarkace mu da abin da za mu faɗi. Muna nan dai a sura ta 20, suratu Taha, inda za mu tuƙe gaba na ƙarshe na suran, wato bayan Allah ta'ala ya bayani akan raunin bani Adam. Tun daga mafari bani Adam shine annabi Adam alayhi salam, inda Allah ta'ala yake cewa laqad ahidna ila adama, ya ce mun yi alƙawari game da abin da ya shafi annabi Adam, wato cewa Min qabl kenan ko fa nasiya falam najid lahu azma. To wani irin rauni ne bani Adam yake da shi, suke da shi, duba da kakansu shine mafarin rauni, shine gaban da za mu tashi insha Allah. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى. فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وعصى آدم ربه فغوى. ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى.
Allah subhanahu ta'ala ke aya na 116 116. Allah ta'ala yake ci gaba da bayani game da raunin bani Adam duba da wato mahaifinsu na fari ko annabi Adam. Wato lokacin da Allah ta'ala ya yi alkawari da shi yarjejeniya akan zai kula da wata itaciya a cikin aljanna ya zanto jarabawa a gare shi shi da matarsa Hawwa'u. Bayan Allah ta'ala ya bayani akan raunin ɗan Adam da kuma ainihin shi kanshi cutarwa da adawa na Iblis wanda ya bayyanar a karan fari tun daga farkon halittar annabi Adam, sai Allah ta'ala ya bayani a wannan sura mai albarka filla filla na abin da ya gudana tsakanin annabi Adam da Iblis alaihi la'anatullah. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, Allah ta'ala ya ce ka ambata musu, ka ba su labari yayin da muka ce lil mala'ika game da mala'iku ko wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, ka ambata mu mutanen ka labarin abin da ya faru yayin da muka ce ga mala'iku usjudu li Adam, ku yi sujada ga annabi Adam. Wato sujada ce ta karramawa da gaisuwa, wanda kuma tana komawa zuwa ga bauta ga Allah, tunda umarnin daga waye zo? Daga Allah ce. Usjudu li Adam, ku yi sujada ga annabi Adam, fasajadu, duka suka faɗi suka sujada, illa Iblis, sai dai Iblis. Aba, ya ƙi yin sujada, shine imtana anis sujud likibrihi, ya ƙi yin sujada saboda tsananin girman kai da ya nuna, wanda girman kan ta bayyana a kalamansa a wata sura ko ya ce don me zai yi sujada ga wanda aka halicce shi wato daga turbaya, shi da aka halicce shi daga bulan wuta, da haka ba zai yi sujada ba. Nan take sai girman kai ya ja shi. Allah ta ce illa Iblis, sai dai daman Iblis. Illa ɗin nan daman wato tasniya ce da cewa shi daman Iblis baya cikin jinsin mala'iku, shi daman Abul Jan ne ko, shi baban aljanu ne, kamar yadda annabi Adam shine babanmu, to shi kuma Iblis shine baban aljanu. Shi yasa aksarinsu an fi samun dangunan shaidan a cikin aljanu sabanin mutane ko. To da haka shine Abul Jan, shi kuma annabi wato Adam shine Abul Ins. Da haka daman ba cikinsa yake ba, amma an haɗa su da su ainihin mala'iku ne domin su rinka bautan Allah a saman sama. Faƙulna ya Adamu, Allah ta'ala ce muka ce ya kai Adam, inna hadha aduwwun laka, wannan fa makiyinka ne, wali zawjika, tare da ainihin matanka ke Matanka annabi wato Hawwa'u kenan. Fala yukhrijannakuma min aljannati, kada ku yi sakaci wato ya fitar da ku, sabanin in kuka masa da'a to zai fitar da ku daga aljanna. Fatashqa, za ku wahala in kun fita daga aljanna. Duba a cikin aljanna abin da kake buƙata ne kawai kake samu. Duk abin da zuciyanka ya raya maka so, ko ido ya so ya gani, ko zuciya ya so ya tsinkaya, ko jiki ya so ya amfana da shi, nan take zaka same shi. Amma idan ka zo duniya ko jikinka zai gaya maka ko, domin da noma da kiwo da sassakan ƙasa ko da shi zaka ci abinci, da fatauci da kaiwa da komowa, shine fatashka. In ka bari ka fita daga cin aljanna zaka wahala. A ga wannan sababin wahalar mu kenan gaba ɗaya. Inna laka alla tajua fiha, lalle kai a cikin aljanna kana da wato ni'ima madawwamiya wacce take duk abin da zaka buƙata zaka samu, domin Allah tajua fiha, babu wani abin da ya shafi yunwa, cewa ina jin yunwa a cikin aljanna. Wala ta'ara, kuma kana da kamala ta tufafi, wato babu lokacin da za a ce kana da bukatun tufafi karfa jikinka, shine babu tsiraici. Kaga nan Allah ta'ala ya faɗa masa ni'ima ne a dunkule kuma madawwamiya. Wa annaka la tadhma'u fiha, sannan a cikin aljanna ba za ka ji kishirwa ba, wato ba wani abin da zai sa ka ce yau ka gaji balle ka sha ruwa ka huta, ko kana jin kishi bari ka sha ruwa. Wala tadha, babu zafin garjin rana, wato irin zafin da take dagowa bayan dagowan walaha ta ƙarshe, wannan zafin kaga yana dan kashe ido, yana dan zafafa jiki, babu ita a cikin aljanna. Duk wannan albishir ne Allah ta'ala yake mawa annabi Adam. Amma duk da haka fa waswasa ilaihi shaytan, sai shaytan ya sanya mishi waswasi. Dama aikin da shaytan yake iyawa kenan. Shaytan ba iya tilasta ka sa'a ma Allah, amma zai ƙawata maka saban Allah, zai ririta maka, ya ce maka ai ba komai, zaka iya tuba, ka yi kawai. Shine abu na farko da zai fara faɗa maka, sai ya ƙawata maka saban Allah. Fa waswasa ilaihi shaytan, sai shaytan ya sanya mashi waswasi, wanda waswasin ya faro da ta ɓangaren matarsa Hawwa'u, domin ita ce su suke da raunin farko ko. Da haka sai ta zo tana nuna, bayan shaytan ya je ya nuna mata, me ya ce mata? Ya Adamu hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Ce ya kai Adamu, shin bazan nuna maka itaciyan da in ka ci zaka dawwama a cikin ni'ima ba? Wato wannan itaciyan kamar ta mallaka ce, wato duk abin da ka so zaka samu, sannan kuma ba zai taɓa rabuwa da kai ba. Wa mulkin la yabla, zaka samu mulkin da ba zai tsufa ba. Wato shine waswasin da shaidan ya sanya musu. Wannan malamai suka ce ya faro ta ɓangaren ita Hawwa'un ne, da aka sai ta nuna ma shi, ita kuma ta aiki wurin isar da me saƙon zuwa ga Annabi Adam, don ba zai iya tunkara Annabi Adam kai tsaye ba. To amma ya fara daga matarsa, ita kuma mata kuma suna da rauni. Da haka wannan ni'ima kuma suka yi kwaɗayin ya dawoma, domin za ka samu ko a cikin 'ya'yan Adam ɗin haka suke ko? Za ga ɗan Adam ya samu dukiya ta hanya mai kyau, amma wurin tsara dukiyar ne sai ya faɗi ko? Sai a ce mashi to lallai al'amuranka ya kusa rushewa, da haka ka aikata kaza, ka aikata kaza. Sai ɗan Adam ya manta cewa sanda ya samu dukiyar ba wayan shi ba dabarar shi, wurin tsara dukiyar ne kuma zai saba Allah, sai ya koma tsafe-tsafe da sirce-sirce don dukiyan wai kar ta gudu. To wannan ku kaga asali ne ta dawo da haka ko? Mutane suna saban Allah don tsara dukiya, ba sa tuna cewa sun samu dukiyan babu ƙoƙarin su, babu dabarar su. Da haka sai Allah ta'ala yake cewa game da waswasi da shirin ya sanya ma annabi Adam cewa ya hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, shin ba zan nuna maka itaciyan da in an ci za a dawoma cikin ni'ima ba? Kaga shi ma daga mafarinta menene? Falala da laƙani. Domin ka fara bibiyan falala da laƙani ba daga taskan annabta ba, to zaka zame da wuri. Wa mulkin la yabla fa akala minha, Allah ta'ala ce da shi annabi Adam da matarsa Hawwa sai suka ci daga wannan itaciyan da Allah ya haramta musu. A ce duk yawa dan Adam, kun ga dan Adam yana da shishige, duk miliyoyin abubuwan da suke cikin aljanna ɗaya fa kawai aka ce kada ya taba ɗaya, amma duk da kuma sai ya nemi taɓa ɗayan ko? Da Allah ɗan Adam idan ya zo ya aikata irin wannan, kaga ba abin zargi ba ne a farko ko? Zai zama abin zargi ne in ya doge baya tuba. Duba da cewa annabi Adam shi ma abin da yake. Fa waswasa ilaihi shaytan qala ya Adamu hal adulluka ala shajaratil khuld wa mulkin la yabla fa akala minha fabadat lahumu sawatuhuma. Sai suka ci daga wannan itaciya.
Nan take sai tsiraicinsu ya bayyana. Domin su a lokacin ba san tsiraici ba, domin aikin tsiraici ba sa yi. An gane ko? Allah ya sanya haske, ba sa iya ganin gabansu, ba sa iya ganin bayansu. Da haka domin kana buƙatan ganin gabanka da bayanka ne in buƙatar tashi, to kuma abin da ake ce aljanna ba a bawali, ba a fitsari, ba a komai da shi. Allah ya samu masu da ni'ima ne madawwamiya wacce take in sun amfana da ita ba za su ce to bari su je bayan gida ba ko bawali. Haske ne kawai lulluɓa al'auransu gaba da bayansu. Amma suna cin wannan itaciyan kawai suka ga tsiraicinsu ya faɗi. Ko suka fara gana ashe suna da kaza, ita ma ta ga ashe tana da kaza. Amma da asalin ɗan adam yana da kunya ta rufe tsiraicin shi. Ku ji abin, su ba san tsiraici ba, amma tsiraicin su na bayyana. Wa tafiqa yakhsifana alaihima min warqil janna. Sai suka fara guje-guje suna tsinko itacen ganyayyakin aljanna suna rufe al'auransu. Shine abu na farko da suka fara yi kafin ma su fara istighfari. A ga ashe asalin ɗan adam idan ya samu kamala a hankalinsa to ba zai iya bayyana da tsiraicin shi ba. To kaga masu bayyana da tsiraicin su musamman matan na kafan sadarwa su gane sun jirkita me ɗabi'arsu ta asali ta bani adam ta koma me ta dabbobi. Ko shi yasa wani malami yake cewa idan kina tunanin tsiraici, nuna tsiraici shine wayewa da bayyanar da sassan jikinki, to sai ki me, sai ki duba mentan ki ko model ɗinki shine wa akuyoyi da dabbobin garinku ko gidanku, domin su ne gwanaye wurin su gaba ɗaya wasa wando. To kaga annabi Adam da Hawwa'u lokacin da ba san tsiraici ba, amma suna sanin tsiraici, abu na farko da suka fara shi da rufe shi. Wa tafika yaksifani alaihima min warqil janna, daga ita wato ganyayyakin aljanna suka fara rufe jikinsu. Allah ta'ala ce wa asa Adam wa rabbahu. Annabi Adam ya saba ma ubangiji shi fagawa, da haka ya halaka. Amma nan take da yake dan gata ne ko ya halaka, Allah ta'ala ce fagawa ya halaka ko. Me yasa ya halaka? Saboda ya ci itaciyan da aka haramta mishi, aka hana shi ya ci. Amma nan take Allah ta ce thumma jtabahu rabbu, sannan sai ubangijinsa bayan tuba ko, inda Allah ta'ala ce fatalaqa adamu rabbuhu kalimatin fataba alayhi ko, Allah ya sanar da shi kalman da zai faɗa, Allah ya gafarta masa. Shi yasa ya amfani da summa a nan. Summa kaga bayan duk wancan Allah ya ce to kalma kaza zan gafarta maka abin da kai. Nan take suka ce me? Qala rabbana zalamna anfusana. Su bin suka ce ya Ubangiji mun zalunci kanmu, wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kaga ba sai an gaya maka wannan addu'a ce ta amsan tuba da wuri ba daga neman gafaran Allah. Suka ce ya Allah lalle mun zalunci kawunanmu. Domin abin da ake so na farko in kai laifi ka tabbatar da ma kai laifin. Suka ce in baka gafarta mana ba ya Allah za mu zanto daga cikin hasararru. Shine Allah ta'ala ce thumma jtabahu rabbuhu fataba alaihi, sai Allah ta'ala ya amsa tubansa wahada, sannan kuma ya shirasar da shi bai ƙara kuma irin wannan laifin ba. Shi yasa ya tabbata cikin Sahih Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tsakanin Musa da Adam an samu jayayya ko tattaunawa a sama ko wani kalami mai gama da gorantawa. Wa ya fara tono magana? Annabi Musa. Annabi Musa ce anta allazi, da ya haɗu da annabi Adam a sama. Annabi Musa bai shiru ce anta allazi akhrajta an-nasa min aljanna bi dhanbika. Kai ne wanda ka fitar da mutane daga aljanna, muna fata da mu ma duk aljanna za a fi, duk ba zama karatun nan yanzu fa. Tintin da aljanna za a fi ce kai ka fito. Kaga dole Annabi Musa ya yi arbakin mu ya ma kakanmu magana ko? Sai ce anta allazi akhrajta an-nasa min aljannati bi dhanbika wa ashqaitahum. Kai ka fitar da mutane daga aljanna saboda zunubin da ka aikata, kai mai da kowa 'yan wahala ko? Kame da mu sai mun zo mun yi wahala yanzu za mu samu aljanna, da ko aljannan za a yafe mu. Annabi Adam shi ma dai bai shiru ya ce ad qala Adam ya Musa alasta alladhi istafaka Allahu bi risalati, ba kai Allah ya zaɓe kai magana da shi ba, babu shamaki, babu wani a tsakaninku ko? Atalumani ala amrun katabahu Allahu alayya qabla an yakhluqani, kana zargina akan abin da Allah ya kaddara mun. Annabi Musa, annabi Adam yayi imani da kaddara ko? Yace kana zargina akan kaddaran Allah, Allah ne ya kaddara zan yi wannan abu ai. An gane ko? Fa hajja Adam Musa. Annabi Musa ya ce Allah, manzon su yake cewa tsakanin fa Annabi Musa da annabi Adam jayayya bata kare ba, haka dai aka rabu. Musa na zargin shi, ka fitar da mu daga aljanna, ka mai da mu ɗan wahala.
Shi ma yana cewa ba za ka zarge ni akan kaddaran da Allah ya kaddara min. Wato shi ya kafa masa hujja da kaddara, shi kuma ya kafa masa hujja da cewa yayi bisan ran shi. To wannan me yayi darasin da ke ciki? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo wannan a cikin Sahih Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito shi. Shine a nan dan adam yana tsakanin abu guda biyu ne, ba zai rabu da shi ba. Akwai aikin shi, kaga Annabi Musa na zargin Annabi Adam akan aikin shi, shi ya jama mutane, bai ce Allah ba. Shi kuma Annabi Adam ya ce Allah ne. To haka kai ma dan Adam ka sani aikinka akwai laifinka, akwai kuma kaddaran Allah. Tafi suke tare suke tafiya. Ba za ka ce Allah ne ba, duk abin da ya fara kai akwai aikinka mai kyau ko mara kyau. Ba za ka karkata gaba ɗaya ka ce Allah ne bai kuma babu aiki. Allah ne ya kaddara gaba ɗaya abin da za ka yi, ba zai fita daga abin da za ka yi ba. Duk abin da za ka yi ba zai fita daga abin da Allah ya kaddara za ka iya yi ba. Wannan babin yana da kyau mu fahimce shi a haka. Kaman wanda ya kera mana waya ne. Kaga wayoyin da ke hannunmu ya kaddara softwares da duk abin da muka ga dama za mu iya yi a ciki, ko mai kyau ko mara kyau. To idan mun yi mara kyau sai mu ce me yasa ya yi waya, ai mai wayan ne ja na yi? Ai ya baka zaɓi ɓangaren da kake so. Haka halittar mu take. Duk aikin mu Allah ya halicce shi mai kyau ko mara kyau, amma ya ba mu zaɓi mu zaɓi ɓangaren da muke so mu yi. To wanda kawai ya zo yana zaune ya je aikata abin da ba daidai ce Allah ya kaddara mishi, to wannan ya kafa hujja da abin da yake kakansa ya kafa hujja, kuma babban malami daga cikin wanda ya yi magana da Allah ya gano cewa wannan magana akwai kuskure a cikinta. Amma ɗan adam ba za ka raba shi da hujja da kaddara ba. Ko ya zauna ya ƙi kaddara ya ce yana jiran kaddara, ko ya ce kaddara ta ja masa. To yasa shi kwata-kwata a shari'a ma ba a hujja da kaddara. Yasa in kai hujja da kaddara sai a maka hujja da me? Da nassi ko? Idan mutum aka kai shi wani alƙali ya ce aikata ka aikata kaza, ce wallahi kaddara ne. Sai ce to mu ma cikin kaddaran Allah za mu maka hukunci. Kaga kaddara alƙalcin alƙali kaddaran Allah ne ko? Alƙali ma hukunci kaddaran Allah ne, kamar yadda kai ma aikin ka kaddaran Allah ne. To a nan ma Annabi Musa da Annabi Adam abin da aka dinga ja kenan. Annabi sai ya ce fa hajja Adamu Musa, aka dinga jayayya dai aka rabu aka ba cimma matsiya ba. Shi Musa bai yadda aikin Annabi Adam kaddara ba ne, shi ma Annabi Adam bai janye cewa ba aikin shi a ciki ba. An gane ko? To in muhim dai kaga Allah ta'ala yayi mana bayani akan aljannan nan da ya huwar mana ita asali tamu ce. Da aka duba da aikin mutum ɗaya mafarin mu yasa muka dawo mu yi aiki mu koma. To kada ka bari gidan wahala, tunda Allah ya ce fatashqa, sai da ya gaya ma Annabi Adam cewa in ka bari shaidan ya galabe ka za ka je duniya ka wahala. Duk abin da muke a duniya wahala ne. Babu wani wanda yake jin daɗin da babu wahala a cikinta, babu shi. Kaga an ce da albishin na farko duniyan da zaka je gidan wahala ne. To kaga kenan babu. Shi yasa Allah ta'ala ce mun halicci mutum cikin wahala, kuma a wahalan zai kare. Domin a cikin dariya akwai kunshe take a kuka, a cikin farin ciki akwai damuwa, babu yanda za ka iya raba su. To wannan babu ko shakka ayin suna tabbatar da annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan kuma wannan misalin kisoshi da yake bayarwa, hankali ma baya bukatun ya ce a bashi hujja ya faru ko bai faru ba. Yanzu wannan kissa in dai ba mutum na da adawa da musulunci ba ko abin da musulunci ya zo da shi, haka kawai karanta wani littafi da yake kunshe da wannan labarin, kai ka san babu sarrai a ciki. Kwata-kwata labarin wanda an faɗa maka ka san haka ya faru. Abu na farko kenan. Wannan biyu kuma dole ne ka shirya ma adawan iblis. Adawan iblis dole ka shirya masa, babu wanda ya fi ƙarfin shaidan ya ribace shi. Shi yasa kusan ma babu wani gaba da ɗan adam zai kai in dai sunan shi ɗan adam da shaidan bai taɓa shi ba. Kowa na da irin taɓawan da shaidan yake masa. A cikin tarkon shaidan nan guda bakwai da malam mai Talbisul Iblis ya kawo ko ya gasa lafan ne, to za ka san cewa tarkon nan babu wanda zai fita a cikin tarkon nan guda bakwai. Allah ya tsare mu. To kuma lallai a cikin aljanna babu wahala, babu gajiya. Wannan kuma wahala da gajiya a cikin duniya ce. To kada ka zaɓi wahala madawwamiya tun daga duniya kana wahala har lahira. Ka gama wahalanka a duniya, ka zaɓi ka gama wahalanka kawai a duniya. Kaka shantake ka ji daɗi ka ce bari ka hore ka wata ya ai lokaci ne. To za ka samu wahala madawwamiya har zuwa can. Allah ya tsare mu. Haka kuma wannan ke cewa shedan bai da ƙarfin ya sa ka saba ma Allah. Allah da ya ba shedan ƙarfin ya samu saba ma Allah, da babu wanda ba zai shiga wuta ba. Me shedan yake kawai waswasi yake maka, ƙawata maka abin yake.
Zayyana maka mafita yake ba kai ga mafitan, amma ya matsa maka ya tilasta maka ba zai yi ba. Shi yasa ranar alkiyama in ɗan wuta suka shiga wuta za su ɗunguma su je wurin mai shedan. Shi shedan ya kama na ga ce a'a, ta yaya za ku sani kun gani sanda nake yin wannan abu? Kuna da wani hujja da na zo na sa ku? Dan Allah da wanda ya tasa abun Allah ya taba ganin shedan? Akwai wanda shedan ya taba zuwa wurin shi ya nuna mashi kai tsaye, kai shedan ma kila baka taba farkin shi ba, ka ce wannan shedan ka taba farkin shi baka taba gani. To kuma ya zaka ga cewa ai shedan ne, sai aka mutum ya ce wallahi shedan ne. To kaga wannan na daga cikin abin da ya kamata mu gane, adawa mu da shedan ba za ta kare ba, kuma kullun sabunta ta yake. An gane ko? To wannan sai mu gane cewa lallai babu ko shakka mace kuma tana da rauni. Ita mace daga lokacin da ka bari kana an san umarni da hani a wurin mace ka halaka. Saboda annabi Adam shine mafarin mai halakan shi. Kada ka sake duk abin da za ta faɗa maka auna da iliminka da tunaninka da hangen nesanka. Din da kake cewa ai mace kana yaba mata mai kamar maza, ai ita mata eh haka ne, amma rauninka yasa kaga haka. To da haka ita ba ta iya zama da kanta sai an zaunar da ita ko? Ba ta iya dogaro da kanta sai ta dogara da wani abu. To sai zama kai kuma ka dogara da ita. To ƙawata wanda kaga Iblis bai samu dama ta wurin Annabi Adam ba, amma ya samu dama ta wurin mai. To zai yi ba za ka iya halaka ba ta ɓangaren rayuwanka, amma ta wurin matanka kaɗai sai ka halaka. Inda duk abin da ya ta faɗa maka, duk abin da ta tsara maka shi za ka bi. To lallai mafarin halakan ke da kake da ƙarfin zuciya da hali. Wanda da yawa gidaje sun rushe ta wannan ɓangaren. Ba su ba har zuri'ansu, har jikokin, sai da mace ɗaya sai ta lalata al'umman gaba ɗaya. Kai ko bayan ka mutu ma ba ta ƙyale ka ba. Inda haka ba ta wannan kafan. Allah ya tsare mu. To wannan kuma ke nuna cewa ta kowane hali ba za ka zama mai bin mace ba, sai dai mace ta zanto mai binka. Ta kowane hali. Shi yasa musulunci ya haramta musu mulki ta shugabanci. Sai dai jagoranci, suna iya jagoranci amma ba su mulki ta shugabanci ba. Ta kowane fuska, saboda su halittansu a haka yake. Kuma baka fi Allah sanin abin da ya dace ba, tunda shi ya halitta. Ala ya alama man khalaqa huwa latiful khabir. To kuma wannan ke nuna cewa tabbatar da annabtan annabi Adam da tuban da Allah ta'ala mishi, kuma Allah ya sa tuban shi nan take. Annabi ne, Allah ya sa tuban shi, dan akwai wasu baragurbin da har yanzu suna zargin annabi Adam akan wannan. To Allah ta'ala ya riga ya sa tuban shi kuma ya yafe masa kenan. Me ya faru?
قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.
Yayin da annabi Adam alaihi salam da Hawwa'u suka ci daga itaciya, al'auransu ta bayyana, Allah ta'ala ya zarge su. Allah ta'ala yake cewa a wani sura, alam an hakuma an tilkuma shajara, shin ban hana ku cin wannan itaciyan ba? Zargin da Allah ya fara musu kenan, iyazu billah. Wannan matsayi ne mafi girma ga annabi Adam, a ce Allah kai tsaye yana zargin ka. Alam an hakuma an tilkuma shajara, shin ban hana ku cin itaciyan nan ba? Wa aqul lakuma, nace da ku ku bin, inna shaytana lakuma, lalle shaydan gare ku ku bin, aduwwun mubin.
Mai bayyanannen adawa ne. Yanzu mahalicinka ne ya tsayar da kai yana ma wannan magana. Kaga annabi Adam shi yasa bai taɓa kare kanshi akan wannan laifin ba, sai dai kaddaran Allah kawai da yake cewa. Yanzu ko da za a ɗunguma ranar alkiyama in azaba ta azaban tsayuwan jiran hisabi, za a ɗunguma a je wurin shi, to shi ma hanzarin da zai bayar kenan, ce ku kauce ga bari na, ban so in ganku a fuska na, sai da ni ma ina da. To har ga annabi Adam har alkiyama, har ranar alkiyama ba zai daina tuna ya ci itaciyar nan. To kai wani gata kake ci zaka sa ma Allah ka ce Allah ya gafarta maka? Ga wanda kai tsaye Allah ya ce fatalaqa adamu min rabbihi kalimatin fataba alai. Shi kalman da zai roka a gafarta mashi Allah ya faɗa mashi, kuma Allah ya ba da labari ya gafarta mashi, ya ce kuma bayan ya gafarta mashi ya zaɓe shi, amma har ranar alkiyama yana tuna wannan saɓon guda ɗaya. Amma yau ka shirya kana ta saɓon Allah baka jin kira, wai kuma kana tsammanin Allah ya gafarta maka. Shi yasa ko an ɗungumar alkiyama an je wurin shi abin da zai faɗa kenan, abin da zai faɗa kenan. Da haka Allah ta'ala ya ce qala habita minha ba'dukum minha jami'a. Allah ya ce ku fita, ku fita, ku da kai da annaba ke kai da Hawwa'u matan, ku fita man daga aljanna. Wannan kora ce mafi muni gawa annabin Allah da zababbe tattare da shi, zababbe ita zababbiya shi zababbe, domin sinadarin halittansu babu wanda aka ƙara ma halitta irin wannan, babu. Allah ta'ala ya busa masa daga ransa, sannan ya samar da halitta mai tsada daga jikinsa. Kaga halittar irin wannan ba irinta, amma Allah ya kore su. To kai wani gata kake da shi? Har Yahuda suke ce na hanu abna'ullahi wa ahibba'uhu, ko ai mu ƴaƴan Allah ne musu. Har wani zai zo a duniya yana tunƙaho da abin Allah, ga kayan Allah na gaske, amma Allah ya ce ku fita min daga aljanna na. Ba'dukum li ba'din adu, sashinku suna hali na kiyayya ga sashi, wato za ku ci gaba da kiyayya tsakaninku da Iblis, ku je ku buga. Wato tsakanin zuriyar Annabi Adam da zuriyar Iblis za a yi ta bugawa da adawa har zuwa tashin alkiyama. Wani yaƙi ce baka sanya zaka kai ta ba, dan babu makamin da za a iya amfani da shi wurin yi in ba neman tsarin Allah ba. Allah ka tsare mu. Fa imma ya'tiyannakum minni hudan, a duk yayin da wata shari'a ta zo muku daga gare ni, to wannan shine makarin yaƙin, wannan shine wato abin da zai hana kayan yaƙin shedan da ayarinsa su cutar da kai, shine daga kaji shari'an Allah. In dai kana da alaka da shari'an Allah, famanittaba hudaya, duk wanda ya bi shari'a na, me shari'an Allah? Wahayinsa, abin da ya sauko maka da shi ce in ka bi shi zaka shari'a kai tsaye. To wannan saƙon da Allah yake aiko manzanni da annaba shine zaka riƙe gam, ya zanto a rayuwanka, a kashin rayuwanka akwai lokacin da kake ba da lokaci ka saurari wahayin Allah ka danka shiri, ba dan komai ba dan ka samu shari'a daga Allah. Allah ce famanittaba hudaya fala yadhillu wala yashqa, duk wanda ya bi shari'a na to ba zai taba bacewa ba a ina? A duniya. Wala yashqa, kuma ba zai wahala a lahira ba. An gane ko? Shi yasa Abdullahi dan Abbas Allah ya ƙara yadda a gare shi yake cewa daminallahu ta'ala liman qara alquran. Allah ya lamince ma duk wanda yake karanta alqur'ani, yake sauraron shi kuma yake ƙoƙarin aiki da shi, wa amila bima fihi, yake aiki da abin da ke cikin shi, Allah ya dhilla fid dunya, ba zai taɓa cewa ba a duniya. Wala yashqa, kuma ba zai wahala ba fil akhirah, a lahira. To haka kenan hanyar shari'a ka kawai ka bi wahayin da Allah ya saukar maka. Hanya kuma fi tsada shine ka bi fassaran da annabin yayi ma Qur'anin. Wannan shine tsiranka, shine fala yadhillu wala yashqa. Wa man a'rada an dhikri, wanda ko ya kauda kai ya bijire ma ambatona, a nan shine ya bijire ma littafin Allah. Ba shi da kaso na karanta shi a rayuwar shi, ba shi da kaso na sauraron shi, babu shi da kaso na ƙoƙarin fahimtar ma'anonin Alqur'ani, shi kawai neman tsaba ko shine a gaban shi, neman atuwo. To wannan shine Allah ta'ala yake ce fa inna lahu ma'ishatan danka, yana da rayuwa makuntaciya. Rayuwa makuntaciya ita ce rayuwa a duniya zai rayuwa mai kunci. Shine duk abin da yake gani akwai natsuwa a ciki, Allah zai sa mai wahala a ciki. Shine rayuwa mai kunci. Duk abin da yake gani idan ya zanto baka da lokacin ambatan Allah yanda ya dace, baka da lokacin bin wato umarnin Allah da nisantan hane-hanen shi, kai rayuwanka kawai abin da ya tsara maka ke bi, duk abin da zaka yi baka neman hukuncin Allah sai ka yi abin. Kamar da rayuwarmu ya kasance yanzu, Wai sai kayi abu zaka ce malam me hukuncin kaza, me yasa kafin kai abu baka tambayi tambayan malam ba? Kaga lokacin da ka riga kai rayuwanka kana gani kenan zaɓin san ranka zaka yi, bayan Allah ta'ala ya tsara maka rayuwanka gaba ɗayan da zaka yi ta, sai ta damule maka zaka dawo ɓangaren mai neman fatawa ko? To wannan na daga cikin ma'ishatan banka. To sai Allah ya sa a cikin natsuwanka sai ya sa maka azaba. Idan kana da kololuwanka a cikin mace kake neman natsuwa, a nan ne kuma azabanka za ta kasance. Idan a cikin kuɗi kake neman natsuwa, a cikin azaban a cikin ta za a sa maka azaba. Idan a mulki kake neman natsuwa, a cikin mulkin za a sanya maka azaba. In a wurin ƴaƴa kake neman natsuwa, a wurin ƴaƴan za a sa maka azaba. Shine ma'ishan danka. Sai zanto in dai kana neman ma natsuwa sai ka siya. Wani in zai yi bacci sai ya siya, in zai kwanci zai huta sai ya siya. Dan sai ya afa yake iya samun natsuwa, sai ya kora yake iya samun natsuwa, sai da ya ɗauka natsuwan ba a wurin Allah ake samu ba. Shi kuma babu inda ake samun natsuwa sai a wurin Allah. Idan ka nemi natsuwa a wurin Allah zaka fi kowa gatan samun natsuwa. Allah ya wadata mu da natsuwan nan. Allah ta'ala yake cewa wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, za mu tashe shi ranar alkiyama makaho, wanda wa ba shi da kaso wurin ambatan Allah, wanda ya bijire mu ambatan Allah. Yanzu wani yana gani ko da zamanin da muke kawai mu ya shafe mu ne, inda zai wuce ka ga wasu can suna karatu, ba a matsayin shi na musulmi ba shi da wani hanyar da yake jin wa'azi. Ko rediyo yake ji da an zo wurin wa'azi zai wuce wurin, ko scroll yake a wayan shi da an zo wurin wa'azi zai wuce wurin. Gaba ɗaya bai da kafan da yake jin saƙon Allah. Ya ɗauka kawai jin saƙon Allah na waɗanda suka zaɓa su yi ne, shi bai shafe shi ba. Yaushe zai yi nadama? Sai lokacin da ya ga cewa ga mala'ikun mutuwa sun ce to zo mu tafi. Kuma nan ba a jayayya. Za ka iya jayayya ne a inda ka ga dama, amma da an ce lokaci ya yi, a'a ban gama ba, a'a da saura, a'a babu wannan, bari mai ban kwana babu. La yastaqdimuna sa'atan, la yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Da haka ranar alkiyama wanda aka tashe shi a hali na makaho, makaho zai tashi baya gani. Da haka zai tsammanin me yasa ya tashi makaho, alhali a duniya yana gani. Allah ya tsare mu da wannan makanta. Da haka a ce duk yanda alkiyama, yinin alkiyama da ake surantawa da ake kwatantawa, a ce kai kuma zaka tashi a ranar makaho, to ka auna wani irin azaba kake ciki, ko mai ido ya kasance. Amma me yasa za a tashi wasu makafi? Saboda a duniya ba sa kallon saƙon Allah. Shine gaba ɗaya su ba wa maganan Allah ya ce annabi ya ce a rayuwarsu. Kun sai yanzu mutane sun zama cewa in ma ka ce Allah ko ka ce annabi, to nan take kawai za a ɗauka maganan ka kawai bai da amfani. Me yasa? Dan me za ka kawo Allah da annabi? Inda za ka tsauna ka tsara magana mai kyau kuma duka tana da goyon bayan aya da hadisi, to za ga mutane kowa na saurara. Amma da ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, za a fice. Yasa wani malai ke cewa ko dai shaidanin ne da shi yasa suka wuce. Tunda ya ce kana neman tsari daga shaidan la'anan ne jefaffe, sai suka tashi suka fita. To mutane sun fi son zaryan magana wanda babu alaman saƙon Allah ne ko ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare mu. Da aka tashe su makafi su ce rabbi, har za su ƙarfin hali su ce ya Allah lima hashartani amma me yasa ka tashe ni makaho, wa qad kuntu basira, alhali a duniya ina gani. Wato za su yi mamakin tashin su makafi. Allah ya ce su kadhalika atatka ayatuna fanasita, haka nan ayoyin mu ya zo maka sai ka mance su. An tunatar da kai Allah, ka san Allah, ka karanta, ka fahimta, ka gane, amma kuma duk da haka take su, shine ka bar su, baka aiki da su. Wa kadhalika al-yawma tunsa, haka yau za a ƙyale ka amince da kai a cikin wutan jahannama. Aka ce an manta ka a cikin wuta, kaga ba maganan tuna ka kenan. Allah ya mana tsare. Wa kadhalika najzi man asrafa, Allah ta'ala ya ce haka nan muke sakan ya masu ta'addanci, masu wuce gona da iri game da iyakan da muka sanya musu. Walam yu'min bi ayati rabbih, basi iman da ayoyin ubangijinsu ba. Wal azabul akhirati ashaddu wa abqa. Wannan fa duk azaban nan a duniya ce. Allah ya ce azaban lahira ta fi tsanani kuma ta fi wanzuwa domin ita ba ta da iyaka. Allah ya tsare mu. To wannan kaga Allah ta'ala ya lissafa wato yanda ake samun natsuwa a wurinsa ake samu, da kuma yanda ake samun rashin natsuwa shine in an kauce masa. Sannan kuma wannan na nuna cewa lalle sakamakon wanda ya bijire ma alkur'ani tun a duniya yake fara gani. Wanda suka bijire ma alkur'ani shi zaka samu Allah na jarabtan mutane matuƙar sun san alkur'ani kuma suna bijire mashi. Zaka samu yankoka da suke samu azaba suna ma addini, suna da alaka da Qur'ani.
Amma idan kuma ya zanto alaƙansu da Qur'ani kawai sun mai da shi wani ɓangare ne kawai na karantawa kawai ba aiki, na karantawa ne kawai a fitar da tsafe-tsafe a ciki kawai, ba a sa shi a cikin mu'amala, a aƙida, a sanya shi a cikin halaye ba, to wannan sai ya zama azaba ne a gare su. Domin Alkur'ani ta kowane fuska idan ka riƙe shi zaka amfana da shi, kuma ta kowane fuska ka wulaƙanta shi zaka azabta da shi tun a duniya. Allah ya tsare mu. Na'am.
أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Allah ta'ala ce afalam yahdi lahum, shin ainihin ba a bayyanar musu ba ne, wato ba zai bayyana a gare su ba, kam ahlakna, nawa nawa ne muka halakar qablahum gabanin su, al'ummomi sun zo daban-daban sun sani, domin fatauci na fitar da mutan Maka garuwa daban-daban su ga gurbin Adawa da Samudawa da mutanen Annabi Lut, suna ganin alaman gurbin wa'annan al'umma an halakar da su, ga gidaddajin su, ga alaman kufai karewansu. To wannan ba zai zama ya bayyana a gare su ba, su gane cewa abin da Annabi sallallahu yake kiran su da gaske ne, kuma abin zai faru in dai suka ibi. Nawa nawa ne muka halakar gabanin su minal quruni, karnoni daban-daban, yamshuna fi masakin, suna tafiya a garuruwan su. Kuma har yanzu Allah ya bin mana wannan gurbin, akwai gurbin Adawa har yanzu, akwai gurabe da yawa, wata ma sai a binciko wani abu ce wannan kashin ba san mu ne, don ba a ga irin halittan ba. Allah ya ce inna fi zalika la aya, wannan wato a cikin haka akwai abu aya, abin lura, li'ulin nuha, amma ga masu hankali. Allah ya sanya mu a cikin su. Walaula kalimatun sabaqat, Allah ya ce da ba din kalman Ubangiji ta gabata ba, kalimatun sabaqat min rabbik, kalma ta Ubangiji wanda ta gabata cewa ba zai halakar da al'umma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin halakarwa da ya mutanen da suka shuɗe. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa mana an bashi cewa Allah kada ka gaggauto mu al'umma na da halakarwa tun a duniya, irin halakarwan da aka mutanen Annabi Nuhu, mutanen Samudawa da sauransu. Amma Allah ta'ala ya masa alƙawarin halakarwa ne gaba ɗaya ba zai ba, amma zai kaddaro da halakarwa ga yankin da ya ga dama ya zaɓa. Yasa ita wannan al'umma babu wani nauyin azaba da Allah yake ma wasu wanda za a gama duka al'umma a masu. Ko da na ji wani malam da yake maganan cewa ƙasar nan mai yiwa duk shugaban da ya zo za a ce gwara wanda ya wuce. Sai to kaga wannan na daga cikin abin da ya kamata mu lura, ba wai an ce duka al'umma za ta kasance a haka ba. Domin ga al'umman da za suna cin azaba ta samu sauyin shugabanci ba, sun dawo daidai. Su gabansu ne yafi bayansu ko bayansu ne yafi gabansu? Gabansu yafi bayansu. To kuma muna sa rai gabanmu zai fi bayanmu. Kada mu ɗeba tsammani ce shi ma malamin ya gane halakar, wato Allah bai alƙawari zai dawo mutane hali ɗaya ba inda al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma za a samu wani yankin su kuma su ce gwara jiya. To mu Allah ya sa mu gwara jiyan mu ta tsaya daga nan, a daina maganan gwara jiyan ko? To haka ba za a yi maganan wannan ba. To ita al'ummar nan yar gatan al'umma ce, Ba za ta ganin gwara jiya gwara jiya ba. Amma a lahaza na ƙarshe ko a ashirarin nas, wannan ko ya tabbata ko? To sai mu gane wanda. Sai Allah ta'ala yake cewa walaula kalimatun sabaqat min rabbika lakana lizaman, da azaban ta zama wajibi a kansu, domin sun tabbata sun cancanci azaban. Domin abin da suka yi ma ya fi waɗanda al'umman da aka halakar suka yi. Aikinsu ya fi na al'umman, gaban aikin da wannan al'umman take ai ya fi abin da al'umman baya take yi. Me ba a yi ba? Duk wani abin da zaka auna Allah ya halakar da mutane domin shi, wannan al'umman tana yin shi, ta mame da shi ado. Har da ƙari ko? Har da ƙarin al'umman ma da bata san wani ɗabi'a irin wannan ba, wannan al'umman tana yi. Don ba a taɓa kawo maka cewa al'umman da take shan jini ba, ta yanka mutum ta sha jinin shi. Ka taɓa jin shi a tarihi? To wannan al'umman bai zama ruwan dare ba? Al'umma ka taji al'umman da yake bin maharraman shi, ya mahaifiya ta bi ɗa, ya bi mahaifiya, uba ya fi ya, ka taɓa ji wannan al'umman? Al'umman nan ya zama ruwan dare a cikinta? Kuma dugu, kaga duk wannan baka ji ma sabaqakum biha min ahli min alami. Amma al'umman nan tana yi, amma yar gata ya saboda Allah ya ce ba zai gaggauto mata da halaka ba sakamakon addu'ar manzon sallam gare mu alaihi salatu wassalam. To wannan na nuna cewa Allah ta'ala ya ce walaula kalimatun sabaqat min rabbika lakana lizaman wa ajalun musamma, da kuma ajali da ya sanya mu komai. Allah ya sanya mu komai lokaci. To duk laifin mutum Allah sai ya bashi dama ya wata ya ji daɗi, amma lokaci na yi na mutuwan shi sai kawai tafi. Har yanzu dai binciken sai ne a ce a tsara lafiyan gawon mutum kar ta lalace, har yanzu an rasa. Sai sun gama cewa kaza na ƙara lafiya, na ƙara tsawon rai, sai ga kuma a cikin kazan kuma ana ake samun mutuwa. Sai shan wani ya fito, ai yin kaza mutuwa ne. Kaga wannan zariyar a ce wannan in kai tsawon za ka yi tsawon rai, sai kuma wani ya ce a ciki akwai sauran mutuwa, sai a yanke kuma. A an fitar da zariya cewa yanzu ma cin yaji na sa tsawon mutuwa, mutane suna ta cin yaji a ce na ina ne, to kuma yanzu an da an ce cin yaji na sa kai sauri ka mutu, sai a janye daga cin yajin kuma gashi ka riga ka ci. Kaga ita mutuwa ba har yanzu ita ce no go area, babu ganganci a cikinta. Allah ta'ala yake cewa fasbir ala ma yaquna, ya kai manzo Allah ka yi haƙuri akan faɗin da suke maka na cutar da kai da aibata ka da faɗin ƙazafi akan ka. Wasabbih bihamdi rabbika, kai dai ka ci gaba da tasbihi da gode ma Ubangijinka. Qabla tulu'i shams, gabanin rana ta fito irin yanzu kenan. Wa qabla ghurubi, da kuma gabanin rana ta faɗi shine bayan la'asar. Lokaci mafi tsada da in ka samu lokaci duk abin da kake yi ka ware minti 10, 15 kai ta tasbihi da gode ma Allah, shine bayan asubahi ka kai bacci, ko da na minti 10 ne ka zauna. Wannan lokacin kawai ta Allah ce ka ba da. Shine khalwan da ake magana, ba khalwa a ki fito sallah ba. Khalwa ko ta minti 5 khalwa ce. Wannan khalwan shine kawon fitar da komai Allah ka ba. To kayi wannan da safe, kuma kayi wannan da yaushe, bayan la'asar. Bayan la'asar ko me kake dakatar kawai ka je kama Allah wannan khalwa din. Domin annabi sirrin da aka bashi kenan. Kana so ka fita daga matsala, kana so Allah ya yaye maka damuwa, kana so Allah ya biya maka buƙata, to kai ware lokaci bayan sallar asubahi na Allah, ka ware lokaci bayan sallar asar na Allah. Wa min ana'il layl ko, da kuma wani ɓangare na me, na dare, fasabbih, kai tasbihi. Wa atrafan nahari, da kuma wani ɓangare na yini ko, la'allaka tarda, domin Allah ta'ala ya yarda da kai. Wasu ka ce wannan tasbihin ana magana akan sallah ne, da Allah ya ce fasbir ala ma yaquna wasabbih bihamdi rabbika, shine kai tasbihi tare da gode ma Ubangijinka qabla tulu'i shamsi, shine sallan asubahi, kai sallan asubahi. An gane. Wa qabla ghurubiya shine sallan me, sallan qabla ghurub, sallan la'asar ko, sallan la'asar kenan. Wa min ana'il layl, kuma wani ɓangare na me, na dare, shine wa min ana'il layl, wani ɓangare na dare shine magariba da isha'i. Fasabbih wa atrafan nahari, da kuma wani ɓangare na yini, sallan azhar, salloli biyar sun fito kenan. To a ce a cikin sallah akwai neman yardan Allah. Sa duk wani matsalan da dan adam ke ciki sallah na magance mishi idan yayi niyyar yin sallan dan shi. Arziki ne a cikin sallah ake samu, natsuwa ne a cikin sallah ake samu. Shi yasa annabi ke cewa arihna ya Bilal ko, wato wai wato kawo mana nishadi Bilal. Wai Bilal lokacin sallah bai ba ne mu shiga cikin nishadi, mu shiga cikin jin daɗi. Amma mu yanzu bari mu je mu sauke nauyi. Kai ka sauke nauyi, ni na jefa ta, kai ma ka jefa ta, shikenan ashe wahala ce. Kaga daga nan wahala ba ta kare ba kenan. Ita sallah asalinta Allah ya gatanta mu da ita ne, amfanin mu muke amfana da shi. Allah ya sa mu amfana. Wala tamuddanna aynaka ila ma matta'ana bihi, kada ka rinka mika idanunka wurin kallace kallace zuwa ga nau'ukan ni'imomi da muka jiyar da su, azwajan minhum, wato sinfofi kala kala, nau'uka kala kala na ni'ima.
Zaharatul hayatid dunya, wannan kwalliya ce ta rayuwar duniya. Allah yana kwatanta duniya da fulawa, domin asalin zahara shine fulawa. To me fulawa take yi? Tana kyau, sai kuma me da ka tsinke ta sai ta bushe. To haka ita duniya kafin ka same ta ne take burge ka, amma da ka same ta sai ka ji ashe wahala ce. Wani zai ce iya duniya da ya samu miliyan da shi ya gama, ba wani neman kuɗin da zai ƙara. Da ya samu sai ya ce saura kuma miliyan 10, da ya samu miliyan 10 ce miliyan 50. Haka, domin azaban a cikin samu take. Kana gari in ka samu ka gama, to kuma da ka samu sai wata wahalan ta zo. To haka kuma za ka ƙare ki. A wurin Allah kare ake samu wannan. Zahratul hayatid dunya linaftinahum fi, Allah ya ce kowa mun bashi nau'in jin daɗin duniya don mu jarabce shi. Duk wata ni'ima da za ka kalla kana da shi, to jarabawa Allah ya maka, ya ga ya za ka yi. Allah ya ba mu ikon ci. Wa rizqu rabbika khairun wa abqa, amma arzikin da ke wurin Ubangijinka ita ce aljanna, ita tafi alkhairi. Ka nema, ka yi hubbasa, ka jajirce wurin neman aljanna da abin da ya baka na duniya. Wa abqa kuma ita ce mafi alkhairi, ita ce mafi wanzuwa. Allah ya datar da mu. Wa amur ahlaka bis salah, Allah ta'ala ce ka umarci iyalanka da yin sallah. Wastabir alaiha, kuma su doge da haƙuri akan yin sallah. Haƙuri, sallah sai an yi haƙuri ko? Kana jin daɗin bacci, sanyi ya ɗaga, kana jin daɗi, sannan ka fito ka sallan asubahi. Kuma gashi ma ƙaranta bayan kayan sallan kuma kana haƙuri ka ji saurari, ka saurari wahayin da Allah ya sauka maka. Kaga wannan sai wanda Allah ya zaba. To sai Allah ya ce to ai a galibin abin da ke gaggautar da dan adam wurin gudun inda Allah ya ce ya zo. Yanzu babba abin da za ka gane game da sallah, Allah ne ya ce zo mu tattauna. In sai ka auna gwamna ya ce zo mu tattauna, ai lissafin ka daban ne. Wata har wata bashi ta musamman zaka ce ai za mu haɗu da gwamna yau, kanka da ku. To yanzu wai mahalli ya ce zo mu gana. Abinda zaka auna in Allah ya ce aka kira sallah, Allah ya ce zo mu tattauna ya bawa na. To wannan inda ya zo zuciyanka da Allah zaka ji da wannan sallah, zaka yi ta inda ka dama, ba zaka yi ta inda ka dama. Sai Allah ya ce to a cikin sallan ba ma cewa ka azurta mu, za mu azurta ka. Ai ba sai an gaya maka sallah sababin arziki ba ne. Da Allah ya ce ka yi sallah, ka yi haƙuri da ita, ka ce iyalanka ma su yi. Ya ce ba mu tambaye ka kuɗi ba, ba mu ɗora maka kuma ka nema ma kanka arziki ba. Domin Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha, babu wata dabba a ban ƙasa ba ce arzikinta lamuni ne Allah ya lamunce maka kansa, shi zai bata. La nas'aluka rizqan nahnu narzuq, mu za mu azarta ka. Dan haka wance kai sallah dan mu samu ba, mu sallah kai sallah ne dan ka samu. Wal aqibatu littaqwa, amma wato gida ta ƙarshe mai wanzuwa, kyakkyawan gida tana tabbata ne ga masu tsoron Allah. Shine ana so a nuna maka ita sallan in ka yi ta ta samun ya maka tsoron Allah, to ita ce take amfanan ka ko? Domin baga cikin abin da ke nuna sallan ka tana amsuwa shine sallan ka na hana ka saban Allah. Amma da zarar ka kana sallah kuma akwai wata saban da ma ba ragewa kake ba, ƙara ta kake, alaman sallan ka ba ta amsuwa kenan. Domin Allah ta'ala ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana alfasha, sallah tana hana munkari. Wani ma za a kira sallah zai fito sallah, amma ga karo can ya je aje ta a hotel, kuma zai sallah ya koma. Kaga ba sai an ga mashi sallar shi bata amsu ba kenan. Domin ita asalin sallan an sa mana ita don ta hana mu alfasha. Kai hatta munkari, abin da wani bai so, ko da shari'a tana bata haramta ba, to sallah ma na hana ka. To sai to kana sallah kuma kana saban Allah, kana sallah baka tuba. To wannan sai mu gane da aka ce mu yi sallah, aka ce za mu samu arziki in dai arziki muke so. Mu yi sallah ba mu kaɗai, mu umarci iyalanmu da yin sallah. Shi yasa malamai suka ce wannan magana ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam kai, domin da shi ake magana. Magana na farko ce wala tamuddanna aina, kada ka kallon ni'iman da Allah ya musu. Domin koda wanda zai fita farkin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, idan shi ma yana so ya rinka hali irin na 'yan duniya, to zai fi kowa halakarwa. Kamar halin da malamai suka ci kansu, su ma suna so su hole irin da 'yan duniya suke yi, kuma su sun manta suna wakilcin manzon Allah ne. To shi kuma manzon Allah shi ma aka ce mashi kada ka riƙa kallon ni'ima da dukiya da muka ba wasu kai mu baka ba. Shi sa matan shi ma da suka ce su ma suna so fa lokaci yayi da ya kamata su dan sa zani mai kyau, Allah ya ce zai sake ku, ku je ku ji daɗin ku, amma shi ba zai ji daɗin duniya ba. Ko lastunna ka ahadin minan nisa'i in taqaytunna, ko fala takhda'ana bil qawli, har zuwa can ya nisa annabi
إن كنتم تردن الحياة الدنيا.
In kuntunna turidna al hayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Yace Allah ya ce ka ce musu ya matan manzon Allah, ya matan annabi, haka Allah ya kira su kai tsaye, ya ku matan annabi, in kuna son rayuwar duniya ku zo a ɗiba dukiya a baku, amma za a muku saki saki mai kyau, duk zai sake ku. Amma in lahira kuke so to ku zo, An gane ko? To in lahira kuke so ku zauna da shi a haka halin da Allah ya yi shi. Suka ce a tare da manzon Allah zai, tunda zabi Allah ya ba su, ko duniya ko manzon Allah, suka ce manzon Allah, suka yi haƙuri suka zauna da shi. Kaga sun ci jarabawa kenan. To kaga wannan ke nuna ba, kaga magana ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka aka ce magana akan shi, to ya rinka tada iyalan shi suna sallah. Sai sa manzon sallallahu duk kullun da asubahi sai ya je ya tada Nana Fatima a gidan mijinta ta sallah. Sai ya tashe ta. Haka shi ma Umar dan Khattab shi ma ya kasance idan ya je wurin da yake kasan shi mulkin shi, inda yake office ɗin hukuncin shi da hukunce hukunce wurin jagorancin shi, nan ne gidan shi, nan ne wurin cin abin shi, nan ne komai. To a nan ɗin baya barin wurin har ya koma zuwa ga Allah. Na yake bacci, ne yake komai. To amma idan lokacin sallah ya sai ya je ya tashi iyalin shi, ya ce su tashi. Amma wani ko zai je sallah ya sumbule ya je sallan shi, matan shi tana bacci, ko cewa tashi ba zai yi ba ko? To umarni na Allah. Shi yasa Urwa dan Zubair shi ma ya kasance yana irin wannan. Da haka yana zuwa ya tada iyalansa su yi sallah, sannan kuma a duk lokacin da ya tashi sallan dare kuma yakan tashi su yi sallah tare. To kaga bai kamata a ce ka zaka tashi kai ka gana da Allah matanka ko raka'a ɗaya ba za ta tashi ta yi ba. Ba ce ka matsa mata irin naka ba, amma at least dai ko da amin ta taya ka da shi. Me yiwa nata za a ansa kai kuma ba ansa naka ba ko? To wannan na daga cikin umarni. Sai aka ce to mu yi haƙuri wurin yin sallah da kuma juriya akan yin sallah ko? Sai Allah ya ce ba ma tambayan ka wani arziki, domin muke azurta ka da kuma ainihin samun kyakkyawan takawa idan aka yi sallah din kenan. Ke aya biyu suka rage ko da mu karasa sai mu tashi.
وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى.
Allah ta'ala ya cike wannan sura mai albarka da wani zance mai mahimmanci game da rayuwarmu da kuma makomanmu. Allah ta'ala ce wa qalu laula ya'tina bi ayatin min rabbi. Su din kafiran Makka suke cewa dan me ba zai zo mana wata mu'jiza daga ubangijinsa ba? Ƙirƙire mu ga wata abu shaida cewa Allah ya aiko shi, mu ga wani abu a zahiri cewa shi din Allah ne ya aiko shi. Allah ya ce awalam ta'atihim bayyinatu ma fi suhufil ula, shin hujjoji bai zo musu ba daga cikin littafan da suka gabace su? Ai akwai littafai wanda sun san cewa Allah ta'ala ya saukar da mu'jiza daban-daban kamar at-Taura, Injila, duka suna ƙunshi da mu'jiza kuma suna da ilimi game da wannan. Ko da su din ba su karanta ba, amma sun ji waɗanda aka baiwa littafin suna karantawa. Akwai Yahudawa tattare su, akwai kuma Nasara tattare su. Walau anna ahlaknahum bi'adabin, Allah ce wato dan me idan muka halakar da su da wata azaba min qablihi, an gane ko? Wato da a ce mun halakar da su da wata azaba min qablihi, gabanin samun hujja daga Allah cewa Allah ya aiko masu da wahayi na cewa su ma ga irin shari'a tasu, laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasula. Inda Allah ya ga dama kawai ya aiko da azaba, ya ce tunda baku bi saƙon ba ga azaba, da sun ce to dan me ba kawo mana sako ba? Irin hujjan da suke bayarwa, da kuma an yi masu wani abu aka san shi kuma za su ce za su kawo wata hujjan daban. Nan suna cewa suna zargin saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabtan manzon Allah. Sai Allah yake cewa to inda kuma mun kawai kama su da laifi ba mu ba su hujja ba mu su aiko da wahayi ba, da sun ce dan me baka kawo mana wahayi ba? Yanzu kuma an kawo wahayi sun ce kuma dan me ba a kawo mu'jiza ba? To kuma ko an kawo mu'jizan ma ba za su imani ba. In dai masu imani ne da masu imani, in kuma marasa imani ko ba masu imanin ba ne. Da sun ce da Allah da dan me baka aiko mana da manzo ba, fa nattabi ayatika, mu bi Ayoyin da ka zo da shi, min qabl, gabanin wannan azaba, min qabl an nadhilla wa nakhza, gabanin mu ainihin tabe mu yi asara. Allah ta'ala ce kul, ka fada musu maganan zance na ƙarshe, kullum mutarabbisun, kowa yana jira ya ga ƙarshen al'amari, da kai da su duk ku jira, fatarabbasu, ku jira ku ga abin da zai faru. Kaga ko wannan kalma ita ce mafi munin kalman da mutum zai dogara da ita. Yanzu duk wani mai laifi, duk wani mai saɓon Allah, duk wanda baya tuba, Allah ya ce to ka jira ka ga abin da zai faru. Ka koda wanda ke fi ƙarfinka a duniya in ya ce to ka jira ka ga abin da zai faru, kai kanka sai gaban ka ya faɗi. Yanzu mahalicin ka ya ce to tunda ka ƙi ji, to ka jira ka ga abin da zai faru. Kaga ba sai an gaya maka tabbas abin zai faru ba. Duk abin da ake gaya mana mai ƙoƙari mai aiki da shi, mai roki Allah ta'ala, wanda ba mu iya aiki da shi mai roki Allah ya ba mu dama aiki da shi. Allah ka ba mu dama mu mi da'a gare ka, ka ba mu dama mu guje masabanka. Fasata'lamuna, Allah ya ce da sannan za ku sani, man ashabus siratis sawi, wane ne wasu, wane ne ma'abota hanya madaidaiciya mai kakkiya zai tabbata a wannan yinin, wa man ihtada, waye kuma yake kan shari'a. Allah ya sanya mu akan su. To wannan sura mai albarka, abu nan faɗi dai tun daga farko har ƙarshe, Allah ya tare ya mu a cikin lada, ya albarkace mu da zuri'a mu gaba ɗaya da shi. Kurakuran da muka yi Allah ya ainihin gafarta mana. To da haka wayan suna kafa hujja da cewa wato akwai ashabul fatara kenan, cewa akwai waɗanda za su iya kafa hujja akan cewa su ɗin Allah ba zai masa azaba sai da ba su saka saƙon Allah ba, zai yi wa a samu waɗannan mutane, ko an taɓa samun su ne, amma yanzu har zuwa alkiyama yanzu akwai waɗanda har yanzu ba su taɓa jin wani abu game da musulunci ba, za a iya samu? Akwai yankin duniyan da za a ce wasu ba su taɓa jin wani abu game da musulunci ba saboda waya ko na kafafen sadarwa. Akwai halittun da har yanzu ma gano, akwai wuraren da har yanzu ana gano akwai mutane a wurin, ana gano wanda su wayan ma bai zo musu ba ma har yanzu. To amma wannan zai zama tambayan shi zai zama hujja cewa su din ai ba sun saƙon Allah ba. To kaga wannan nasin, wannan ayan na nuna cewa akwai ahli fatara, su ne waɗanda su saƙon Allah bai zo musu ba, har suka farkon rayuwarsu har ƙarshe ba san wani abu game da musulunci ba, akwai su. To amma inda maganan take, yaya aljanna za su shiga ko wuta? Shi kuma aljanna Allah ya tattale shi sai wanda ya aikin shiga zai shiga. Ita ma wuta Allah ya tattale ta sai wanda ya aikin shiga wuta zai shiga. Ba wata halitta wanda daga halittanta sai wuta ko daga halittanta sai aljanna. To ya zai da wa'annan mutane? To zalla arafi. Ai sai in ta zalla arafi wanda da 50-50 ne, da zunubin su da ladan su ya zama daidai nauyi, ba wanda ya balance, ba wanda ya rinjaya. Sun wanda za su daɗe su sha wuta su sha, in aka koro ni'iman aljanna su sha, aka koro ni'iman azaban wuta su sha. Da ƙarshe dai Allah zai rinjayar da rahamansa gare su.
Wutan ma aka ce sai an juyo, da ƙarfi yake juyo su.
Eh, sai da ba sa so ni'imar aljanna ya fi gaggautar da su ko. To amma akwai hadisi kamar da Ibn Jarir ya kawo a cikin tafsirin shi cewa akwai su Allah zai musu jarabawa ne a ranar lahira. Idan 'yan aljanna sun tafi aljanna, 'yan aiki kenan, Allah ya sanya mu ɗiban fari. 'Yan wuta sun tafi makomansu, Allah ya tsere mu da zuri'an mu gaba ɗaya. To sai ya zanto kuma su suka rage. Sai Allah ya ce to ku kuma gaba ɗaya, tunda ku ba ku san ma me kuka yi ba ko me za ku yi, gaba ɗaya ku tafi jahannama. Da haka wasu kai tsaye za su juya su tafi jahannama. Wasu ce Allah me muka yi? Kai ba adali ba ne? Me muka yi da za mu tafi jahannama? To kaga waɗannan da suka yi me muka yi da za mu tafi daman su duk ko a duniya sun ji saƙon Allah, ƴan fanɗarewa ne. Kun sa ko wanda lokacin da ake gaya yanzu irin yaran da suke jayayya da su irin ƴan midiyan nan da malamai an yi masu wa'azi ce sun kana ma zina, su daman su a halittan su fanɗaru ne game da Allah. In kana ma faɗa masa Allah nan ne kake zuga su masu laifi. Amma da haka ƙyale suka faɗa masu duniya za su yarda da kai. Shi yasa su ma malaman su ne biyan wa'annan yaran matasa. Irin su matasan da irin wa'annan su ana magana su ne a duniyance ba allance ba. Wanda ya san Allah ya jin san girman Allah shi ya mai Allah. To amma su wannan zaka yi magana da yaran da suke ji. To da haka dole su ma a samu flexibility ɓangaren malamai, kada su zama kawai kaifi ɗaya.
Akwai lokacin zaka zaryan magana, kai ka san kana da aya da hadisi, amma ba za ka kawo ayan da hadisin ba, kuma ga mutane suna bi suna fahimta.
Kamar wancan misali da ka ba da ɗazu na Pantami da ya ce akuya ita ce.
Eh. Eh, to kaga duk wanda ya ji wannan zai kyama a kwatanta shi da akuya. To irin wannan ya kamata malai, amma ga mutane su ta biya ma yaran nan suna zuga shaidan, suna taimakon shaidan a kansu, ba zai ba su shiri ba. To kaga irin wa'annan, to a gaban Allah ma suka ce Allah me muka yi? Ai ba mu san musuluncin da ka aiko da shi ba. Sai su to ku da kuka miƙa waya za ku tafi aljanna, ai za ku tafi wuta, to ku sar koya koma ku shiga aljanna. Ku da kuka yi jayayya kuma ku je wutan jahannama khalidina fiha.
Shi ne yake nan.
Eh, daman ko sun zo duniyar dama ƴan sabawa ne.
Malamai su ce wannan halin da muke ciki mu zo mu tuba zuwa ga Allah, sai wani ya fito ce me muka yi.
Eh, ba abin da muka yi.
Ya ga wa shugabanni mu muka yi.
Ba bai yi laifi ba. Allah ya shirar da mu. Wa alaikum salam.
Na ce maganan mashi'a, akwai lokacin da muna karatu tsakanin Harun Magar Koya misali tun 2018. Ya magana akan mashi'ar ɗan adam yana tafiya ne akan mashi'ar Allah. Amma kuma ɗan adam Allah ya ba shi zaɓi. Kenan kamar wa arsalnaka lin-nasi rasula kenan suka nuna mana dama da hagu. Daidai da ba daidai ba. To abokance kuma akwai theory da kamar liberty. Na zo na fahimci cewa abokance ga abin da liberty yake nufi kamar a ce freedom na yin abin da kake so. To amma na fahimci cewa a addinance is nothing like liberty. Duk wani abu da mutum zai aikata according to kitab wa sunna zai aikata. To akwai kuma theory na realism da idealism.
Na'am.
Abokance ma'anarsu daban. Amma misali yadda na ɗauke su na musuluntar da wannan theory a ayi zai zama realism ɗin ga duk wani realistic rayuwa kamar social life interactions haka. Za ka gudanar da su ne based on wannan, based on kitab wa sunna. Sannan kuma idealism ɗin idea ba zai zama based on wannan littattafan kenan. Kenan ɗan adam gaba ɗaya ba shi da doron ganin daman ya yi abin da yake so.
Ba shi da ‘yanci.
Sai dai ya yi abin da Allah ya ce. Wannan based on yadda na concluding theories ɗin.
Wannan falasafa ahlul kalam ce sa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, ya zama miza a cikin malamai ba kaman shi. Domin shi na magana ne da yawun da mutane suka yarda da shi. Yasa abin da aka yi karanci a cikin malamai kenan shine fahimtar irin ilimin falsafanci. Duk wannan realism, idealism, duk wannan ideologies na mutane na masu boko duka akwai shi a musulunci. An riga an gama magana akan shi. Da yan boko ne suka dan tsakaro suke ba yan boko sai su rikita irin matasan nan masu cewa su ai addini gidan wahala ne. In ga ko wani irin wani dan jahannama da wani mata yar Adamawa na yarin Adamawa nan mai cewa musulunci. To musulunci addini wanda ke cike da yanci. Amma fassarar da malamai suke yi ne yake ƙara zuga wasu suna ganin musulunci babu yanci a cikin shi. Shi abin da ana taɓa ko wani karatu da muka ga tafsirai da muka gabata na kawo wasu addinai guda shida a duniya duka ba su cika ba. Da su 'yan socialist ɗin waɗanda suke gani komai abin da communism duka za ka samu akwai illa bambancin abin da ya bambance musulunci da duk wani addini a duniya in ka bi shi, in dai kana bibiyan addinai kana bambance tsakanin addinai da aƙidu, za ka gano abin da ya bambance musulunci da sauran musulunci shine ƙa'ida. Duk wani addini ba wata addini da take da ƙa'ida in ba musulunci ba. Eh, shi ɓangaren musulunci ba wai limitations ko restriction yake da shi ba. Ga abin da kake son shi to ga ka'idar da zaka bi yayi kyau abin da musulunci. To su malamai suka ɗauka wasu suna fasara Qur'ani a matsayin akwai no akwai iyaka da ba za ka iya jin daɗin ba. Ko kai mai jin daɗi ne akwai a addini. Idan kai ɗan ahalin jin daɗi ne ko akwai irin ku. Wani da ya zo gaban maza sai ya ce me yayi wajibi akan ya ce sallah guda biyar. Ya zan yi? Sai ce sai haka sai me ya ce nafila in ka ga ya ce ba zan yi nafila ba. Azumi ba Ramadan ba Litinin da Alhamis ba wata azumi sai me har shi iyakan abin da zai yi. To sai ka zo ka shigo mashi da a cikin sallan ka faɗa mashi sallan nan ga fa'idoji 200 wanda kake fa'idantuwa da shi. In ka yi ba Allah kake mawa ba.
Daga nan zai gane ashe sallan ma ni na fi bukatanta. Yanzu akwai wanda suna yin sallah indirectly karhan, amma ba sa yi ɗau'an. Kai za ka fito kai sallah asuba, exercise ɗin wani ne fa na awa ɗaya, amma da safe wani ƙarfe 6 zai fita, zai je gym ko ya yi wannan, ya motsa, ya ruku, ya sujada, ya miƙe. To kai da kayin benefit da ka samu ya fi nashi ba. Kuma a wannan exercise ɗin da yake ba zai taɓa yin wanda kai ba yanzu a sallan ka raka'a biyu. To idan aka driving wannan benefit ɗin, da Allah akwai wanda ba zai sallah ba? To yaran da mutane ya kamata su fahimta, to kankana mutane da cewa Allah Allah sai ya sanya mu wasu kin jinin Allah. Yasa wasu matasan a jami'i in sun fita waje ko a jami'an ƙasar nan ake wawaitar da hankalinsu su dawo suna fadare ma iyayensu, saboda hanyar da aka nuna masa addini hanya ce na iyaka da duk abin da gana ba za ka yi ba sai abin da musulunci ya ce ka yi. A abin nan da kake so ka yi ne musulunci, to zo ya nuna maka yadda za ka yi. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika. To kaga wannan kenan, abin nan da kake so ne sai mun ce to ga yanda za ka yi ba za ka cutu ba. Ku duba, babu wani abu a musulunci da in Allah ya ce ka yi sai ya ce ma ga illan da zai faru in baka yi ba, ba Allah zai cutu ba, kai zaka cutu. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin can, ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Ya kai annabi, ka ce matanka da matan mu'mini sauransu da ƴaƴanka su sa hijabin su yayi ƙasa. Yace zalika adna an yu'rafna fala yu'dhan. Wannan yafi kusa bara a cutar da su ba. Cutarwa na sihiri, cutarwa na tsafi, cutarwa na arefin ɗinsu. To yanzu suke buɗe jikinsu ana masu rafin, ana masu kamban baka, ana ganin suransu, a cuta ya kama su. To aka buɗe masu wannan illolin. To yanzu malamai salon ne za su ɗauka. Duk zamani yana tare da addini. Abinda za ku karantar da mutane kuma su da yaren da za su fahimta. Kada ku tsaya tun abin da ake na da shi za ku yi. Shi sa aka samu magabata idan sun yi littafi sai ka ce to ya littafin in dai za a fassara shi da kyau zai ga daidai da kowane zamani, sai da su suna ɗaukan shi holistic understanding suke yi. Amma mu kuma muna ɗaukan wani ɓangare ne kawai mu ɗauka ai musulunci ne, ai musulunci ne, a ji ɓangaren musulunci, dawo ɓangaren da kai imani da shi mu tattauna. Ka gane? To duk wannan babu karo, amma in baka samu fuka-fukan guda biyu na fahimcin duniya, ilimin duniyan da kuma na addini ba, to ba za ka iya gane wannan idea.
Ga misali a cikin ayar da muka karanta, wa amur ahlaka bis salat, tana magana daidai abin da kake.
Kaga shi ma ayan sai Allah ya ce duk wani abu in Allah zai mana ko sai ya kwadaitar da mu ga benefit da za mu samu, amma mu sai mu ta kai mutane wuta, kai ku kaza, ku kaza. To gaya musu in ba ku kaza ba ga abin da zai faru da ku, in ba ku kaza ba ga abin da zai faru da ku, sai su yi abin. Kaga da Allah ya ce ka yi sallah, ka ce iyalanka su yi sallah, sai ce ba ma tambayan ka arziki, mu za mu baka. A to baka san arziki? Sai Allah ya ce to za mu baka arziki ka yi sallah. To kai kuma kawai in ka tashi kansa da sai ka ce Allah ya ce, annabi ya ce, ba kawo kuma benefit da importance da significance na abun ba. To sai zanto kuma abun sai mutane suna ji ya za a takura mu, ai addinin nan yayi tsauri da ai addinin nan kaza da kaza. Sai ka ce to a wayannan makiya addini, wayannan yaran Yahudawa ne. A'a, fahimtan su ne baka biyo ta inda za su gane ba. To dole haka za mu fahimci haka abun a haka. Allah ya datar da mu. Abin faɗi da Allah ya ba mu ladan shi, wannan mai kuskure ko ba harshe Allah ya gafarta mana. Kowa da bukatun sana alkhairi Allah ya biya masa, wanda ke cikin wani kunci ko damuwa Allah ya yi masa, wanda ba su lafiya cikin mu gida da asibiti Allah ya ba su lafiya, mu da muke da alamunta Allah ya kare mu da ita, an farar da mu da ita, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu, idan namu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Muna tawassuli da wannan majalisi mai albarka, wannan ƙasa namu Allah ya ƙara mata albarka, tsanani da ke da addaban mu ta ko ina Allah ya kawo mana sauƙi da gare ka, wanda suke shirya mana wannan tsanani ciki da wajen ƙasa Allah ka fi mu sanin su, Allah ka yi mana maganin su, wanda suke hannun miyagu an yi garkuwa da su Allah ka kuɓutar da su, Allah ka ba su mafita, mu kuma Allah ya ƙara mana tsaro da kariya daga gare shi. Allahumma la tada lana dhanban fi maqamina hadha illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadaita, wala ha'ij min hawa'ij ad-dunya wal akhirati illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Allahumma asin aqibatana fil umuri kulliha وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم حبب إلينا الإيمان زينه في قلوبنا، كره إلى الكفر والفسوق والعصيان، اجعلنا من الراشدين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم وفق أئمتنا ولاة أمورنا إلى ما تحب وترضى. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعدانا أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام من سيء الأسقام. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.